Wata doka wai ita TIN, wai taxpayer ko identification number ake ce mata ne. Saboda haka wai daga ƙarshen dai wannan watan, farkon shekara ta kafirci, to shikenan duk wanda ba shi da wata lamba da take nuna ya biya haraji, to kuɗinsa a banki mafi sauƙi a ce an daskarar da su, in ba a ce sun zama na gwamnati ba. Saboda haka wai kowa sai ya ringa kawo shaidar biyan haraji. Ka ji zalunci. Yanzu fa katin waya in ka siya na ₦100 da fa kuɗin gwamnati a ciki, amma duk wannan cutar bata isa ba. Saboda haka haka ake shan jinin mutane, ake tatsar mutane ƙarfi da yaji, wanda ɗaya cikin asarar da muka yi kanmu kenan. A ƙa'idar addinin musulunci babu wani abu wai shi haraji, babu wani abu wai shi haraji. In buƙata ta taso ne za a duba a ga abin da ya dace, shi ma kuma zuwa wani lokaci, kuma a iyakan waɗanda suke da hali, ba tare da an yi abin da za su sauya wa kayan sana'arsu farashi ya zama su ma a wajen talaka suka karɓa ba. Suna ka 'yan uwa musulmi mu sani, mu ta addu'a, wanda yake da inda zai yi ije i nema yi, amma i zama da dusan da aka yi wannan kana fatan Allah ka nuna mana bayan hukumar duk da za ta kama irin wannan zaluncin. Allah kawo mana ƙarshen su ya Ubangiji, ka mana sauyin su da gaggawa ya rabbal alamin, da wanda yake sun fi su alkhairi, wanda suke ba masu sharri ba a cikin su kuma Allah ka yi musu tagomashin alkhairi, kada ka sa arzikin su da wato amfanar su i zama tara ta da wannan mummunar tafiyan ya Ubangiji. Allah ka yi mana magani ya rabbal alamin. Allah kada ka biya musu buƙatar su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka saka mana. Wanda kuma ya san bashi wannan hanyar, ko kuma in an tashi ma za ka neman wannan lambar ya zama wahala, to kai ƙoƙari iya iyawarka ka daina kai kuɗin ka banki. Gwanda ka sai kadara, ka sai kadara ka ajiye, kai fatan Allah ya kiyaye ka. Mu ringa cinikin musaya a tsakaninmu, mu rage yanda za mu ringa kai kuɗaɗenmu bankin, balle har a zo a cutar da mu. Haka kurin da sunan ƙasa wani mutum ya zo imai da kai bawa, duk abin da ka zo bai san iya wahalar da ka sha Allah ya azurta ka da abin da kake da shi ba. Amma ya zo ya ce maka da sunan ƙasa ga wannan kuɗi yau, gobe ga wannan tsirfa, jibi ga wannan tsaraba, lallai lallai kowa sai ya zama bawansu. To Allah kai mana maganin su ya rabbal alamin. Allah lam nakun bi du'aika rabbi shaqiya. Allah baka tabar da mu mun roke ka. Allah muna kawo maka kukan wayannan mutane da wannan bakin zalunci, Allah kai mana maganin su. Wayannan miyagun mutane suke cutar bayinka, suke neman su zo wannan gari, Allah ka datse su ya rabbal alamin.